Yanzu dai buhun masara ya koma ₦35,000 maimakon farashin ₦40,000 da ake sayarwa a satin da ya gabata a kasuwar Dawanau ta jihar Kano. A kasuwar Zamani jihar Adamawa an samu ragin ₦2,000 kan ₦40,000, ma'ana farashin ya koma ₦38,000. A yayin da kasuwar Mai Aduwa ta jihar Katsina da ke arewa maso yammacin Najeriya, ₦38,000 ake saidawa kamar yadda aka sayar a wancan sati. A kasuwar Mile 12 jihar Legas, ₦40,000 ne kuɗinta ya kama daga ₦40,000 na wancan sati. Amma farashin yana nan kan ₦29,000 zuwa 30,000 daidai a kasuwar Giwa jihar Kaduna. Yayin da a kasuwar Saminaka da ke jihar, farashin ya sauko daga ₦30,000 zuwa ₦28,000 a makon nan. A yayin da DCL Hausa ta leƙa ɓangaren shinkafa ta gida, ₦120,000 farashin ta ke ci gaba da jan ragamarsa a kasuwar Dawanau ta jihar Kano. Sai kasuwar Zamani da ke jihar Adamawa farashin na nan kan ₦100,000. Farashin ya faɗi da ₦10,000 a kasuwar Mile 12 da ke jihar Legas kasancewar ta koma ₦100,000 maimakon ₦110,000 da aka sayar da ita a satin da ya gabata. Haka zalika a kasuwar Giwa ta jihar Kaduna, ₦95,000 zuwa 110,000 ne kuɗin buhun tsabar shinkafa ke kamawa kamar yadda aka sayar a makon jiya. Idan muka duba a kasuwar Mai Aduwa jihar Katsina, ₦105,000 ake sayar da buhun shinkafar Hausa bayan ₦105,000 da ₦108,000 da aka sayar a makon da ya shuɗe. Amma a kasuwar Saminaka jihar Kaduna farashin shinkafa 'yar gida ₦100,000 yake kamawa. Sai dai a fannin ta wajen wato foreign rice farashin ta bai motsa ba. Duba da cewa har yanzu farashin ₦70,000 ne ke kasancewa a kasuwar Giwa jihar Kaduna. A yayin da kasuwar Zamani da ke jihar Adamawa ake saidawa ₦65,000 zuwa ₦70,000. Amma a kasuwar Dawanau an samu ƙarin ₦2,000, wato daga ₦62,000 zuwa ₦64,000 farashin ya kama a makon nan mai shirin ƙarewa. Amma a jihar Legas da ke kudancin Najeriya ₦65,000 ake saidawa bayan ₦60,000 da aka saida a satin da ya gabata can a Mile 12. Rahotannin da muka samu a fannin wake ya nuna farashinsa ya fi tsada a kasuwar Mile 12 jihar Legas, wadda ake sayar da buhun ₦120,000 bayan ₦115,000 na satin da ya gabata. Farashin wake na ci gaba da tashi a kasuwar Mai Aduwa jihar Katsina, wadda ake saidawa ₦105,000 bayan farashin ₦100,000 na makon jiya. Sai dai a kasuwar Dawanau an samu ƙarin 5,000, inda farashin ya fara daga ₦85,000 zuwa 95,000, yayin da a satin da ya shuɗe aka saida ₦85,000 zuwa 90,000. ₦95,000 ake sayar da buhun wake a kasuwar Zamani jihar Adamawa a wannan sati, bayan ₦90,000 da aka saida a baya, wadda ya nuna cewar ƙarin 5,000 kenan makatadda a kasuwar. Farashin wake na kamawa ₦90,000 zuwa 100,000 a kasuwar Giwa jihar Kaduna, maimakon ₦85,000 zuwa 95,000 da aka saida a makon da ya wuce. Sai kuma kasuwar Saminaka farashin ya ƙi motsi daga ₦75,000. To bari mu ƙarƙare da taliya. Kwalinta ₦13,500 ne har yanzu a jihohin Adamawa da Kano. Sai dai a kasuwar Mai Aduwa jihar Katsina aka samu ƙarin 500 kan ₦14,500. Ma'ana ₦15,000 kenan ake saidawa. A kasuwar Saminaka jihar Kaduna, ₦12,500 ne kuɗinta. Sai dai an samu bambancin farashi a kasuwar Giwa da Saminakan, kasancewar ₦12,000 ake saidawa, yayin da a kasuwar Mile 12 ta jihar Legas ake saidawa ₦15,500. DCL Hausa, Aisha Usman Gebi.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.